Gwamnatin jihar Katsina ta ce sojoji sun kashe 'yan fashi bakwai. Dakarun sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe 'yan fashin dajin bakwai a jihar Katsina ne da ke arewa maso yammacin ƙasar, kamar yadda gwamnatin jihar ta bayyana. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida Nasir Ma'azu ya faɗa wa manema labarai ranar Juma'a cewa sojojin sun kuma yi nasarar ƙwace babura huɗu a ƙaramar hukumar Ƙanƙara. Ya ƙara da cewa sumamen da dakarun suka kai ya ɗauki sama da awa 2 a ranar Alhamis, bayan samun bayanan sirrin cewa maharan sun farwa ƙauyukan Baba. Sanarwar tasa na zuwa ne 'yan kwanaki bayan wasu 'yan fashi sun kashe mutum kusan 30 a wani hari kan masallata, wanda yanzu rahoto ke cewa mutanen da suka mutu sun kai kusan 50. Haka zalika, rundunar sojojin Najeriya ta ce ta kashe kwamandojin ƙungiyar Boko Haram biyu tare da mayaƙa 11 yayin da wani artabun tsawon awanni a jihar Borno. Kafar talabijin ta Channels TV ta ruwaito cewa kwamandojin rundunar Operation Haɗin Kai, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar yana bayyana Abu Nazir da Abu Fatima a matsayin jagororin da suka yi nasarar kashewa. Ya ce mayaƙan ne suka yi yunƙurin kai hari a yankuna biyu na Bitta da Wulga da ke ƙaramar hukumar Gwarzo ranar Juma'a, inda suka daƙile su kuma suka kashe 13 daga cikinsu. Ya ƙara da cewa fafatawar da suka yi ta ɗauki tsawon awanni tun daga ranar Alhamis da ke. Ya ƙara da cewa fafatawar da suka yi ta ɗauki tsawon awanni tun daga ranar Alhamis da daddare har zuwa safiyar Juma'a. A cewarsa, daga cikin kayayyakin da suka ƙwace a hannun 'yan bindigar akwai babura shida da bindigogi ƙirar AK-47 da yawa da kuma ƙunshin harsasai. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karon ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.